Malam Soja Boy da tawagarsa.
Malam Usman.
Malam Usman, wanda ya fi shahara da Soja Boy. Ai Soja Boy din jama'a suke gani. To kamar yadda faɗa sunan shi Usman da tawagarsa, za mu ce sun yi takanas ta Kaduna ko zuwa Kano domin su kawo ziyara wannan cibiya mai albarka. Zai yi bayani da bakinsa, sannan kuma shi ma malam zai tofa albarkacin bakinsa akan wannan ziyara da shi Soja Boy ya kawo. Soja Boy, za mu baka dama a taƙaice za ka gaya wa jama'a dalilin da ya kawo ka wannan cibiya ta Darus Sunna, da kuma me yasa ka damu ka dage kana so ka ga malam, ku yi one on one da shi akan wasu kalamai da kai a baya wanda ka sanar da mu abin yana damun ka, ka yi amfani da makusantanka akan da Allah su nema maka damar ganin malam domin ka nemi afuwarsa.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Da farko dai ita rayuwa kowane ɗan adam yakan samu nashi ƙaddarori. Duk wanda ya sani a Sokoto ya san ina na fito, mahaifina malami ne, mahaifiyata malama ce har yanzu. Kuma magana wadda za ta zo ba daɗi a gurin malami ko mahaifi ba daidai ba ne. So ina ganin abin da na yi, na yi kuskure, kuma na fahimci na yi kuskure, kuma na zo don in samu malam in ba shi haƙuri, saboda an ce malamai magada annabawa, sannan kuma ko ba komai na san darajar malamai saboda ni almajiri ne. Na yi makarantar allo a Jega, makarantar Malam Ahmadu Kambari, shekara kusan 3, wanda mahaifina ma baka shiga primary school sai ka gama makaranta, sai ka sauke Alkur'ani. So duk yadda na tsinci rayuwata ta harkan kasuwanci ko wani abu, na fahimci ba daidai ba ne. Idan ma har malamin ko bai fahimce ni ba ko kuma ya so ya mun faɗa ni, na ji abun ya mun zafi, kamar yadda ka faɗa tun farko, da tun farko sai in ɗan biyo ta hanyar kuɗin, sai in zo in same shi in ba shi haƙuri, ko kuma in kawo ƙorafi in akwai kamar wata ɓatarwa da wasu suke mun, saboda akwai abubuwan da nake wa'anda ba kyau, na yarda haka. Amma at the same time kuma akwai wasu mutane da suke faɗin ra'ayinsu akan abin da suka fahimta. So abin da ya fi mun zafi, abin da ya fi mun zafi irin magana da na faɗa a gurin malam, wanda na yarda da hakan ba daidai ba ne, kuma na zo ina mai neman afuwa a gurin malam, ai haƙuri, kuma insha Allah hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Sannan idan har akwai wani abu wanda nake neman guidance, ko kuma in ce a tsari ta hanya wadda za ta fi min sauƙi in kare mutuncin addini da kuma al'ada, insha Allah zan yi. Ina mai bada haƙuri sosai. Na gane kuskure na, na gaya wa malami magana, kuma ina mai neman afuwarka insha Allah.
To jama'a, kun ji irin jawaban shi Malam Usman, wanda ya fi shahara da suna Soja Boy a manhajar social media, musamman ta TikTok. Ya kawo wannan ziyara ne sakamakon janye waɗancan kalaman nasa dai game da malam da kuma neman afuwarsa. Sannan kuma kafin ma ya hau wannan gurin ya ɗan gaya min cewa zai samu dama ya janyo hankalin ɗan uwansa wanda sautin su ya ɗaga suke wannan harka ta TikTok, akan cewa duk lokacin da wani abu ya shige musu duhu game da malamai, bai kamata na su je su yi live su ci mutuncin malami ba. Kamata yi in suna da damuwa ko wani ƙorafi su san yadda za su samu malam, ko wata tambaya ce, domin malamin ya warware musu wani abin da yake damun su ko wata shubha, sakamakon su hau social media su irin wannan jawabai. Kuma muke taya shi Soja Boy da tawagarsa nema masa afuwa gurin malam. Kuma dama duk wanda yake da'awa, ba da'awarsa ba ta taƙaita ga mutanen masallaci ba, musamman a wannan lokaci na social media da tasirin kafa ta intanet, kowa da kowa na malami ne: jami'an tsaro, 'yan siyasa, sojoji, 'yan kasuwa, masu kuɗi da masu ma harkar barkwanci, kowa na malami ne. To dole wata ran za a iya samun saɓani, za a iya samun rashin fahimta. To an samu rashin fahimtar, sai dai a nemi afuwar. A daidai wannan lokaci za mu ba malam dama ya tofa albarkacin bakin shi game da ziyara da Malam Usman ya kawo da kuma nema masa afuwa ya karɓi afuwarsa. Kuma muna fatan insha Allah irin hakan ba ma ga shi ba, da sauran wanda suke sana'a irin tashi, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. To da farko dai ina muku barka da zuwa Shi dan uwa Alan Anas, wanda shi ya fara kira na daga Kaduna, ke ce mun za su zo da shi da Alhaji Usman, wanda aka fi sani da Soja Boy. Abokinsa ne, ya gaya mun tarihinsa da suka taso, kuma ya ce za su zo da shi ma ɗaya abokin nasa da shi ma ɗaya abokin nasa domin mu tattauna. So dama kamar yadda kuka shina, mu masu wa'azi da da'awa dama mun saba fuskantar ƙalubale. Ƙalubalen ne yake zame mana ɗayan biyu ko uku. Na farko, ni an ɗora min nauyi cewa na jagoranci Hisba. Ita wannan Hisba aikinta shine umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Ba mutane shawara miye mai kyau ya kamata mu yi, sana'a, aikin yi, bauta ga Allah, kyautata rayuwa, haƙƙin iyaye, zumunta, son juna, tausayi, rahama, dogaro da kai. Baya da aka ba mu, an ba mu a baya da yawa cikin harkar ilimi, a harkar sana'a, a taimako, abubuwa da yawa. So aikinmu ne mu wayar da kai, mu faɗakar da mutane akan muhimmancin waɗannan ayyuka domin a samu ci gaba sosai. Haka in mun ga.